Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Kuɗi da Maciji Maganin Su Kashewa, littafin Naziru Adamu Salihi wanda ni Shari'a Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Za mu tashi daga inda muka tsaya, amma kafin nan kada a manta a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa saboda a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Tsawon lokaci matasan biyu suna nan a guri, ɗaya a zaune ɗaya a tsaye, kawunansu a sunkuye. Tsawon lokaci matasan biyu suna nan a gurin, ɗaya a zaune ɗaya a tsaye, kawunansu a sunkuye. Wannan shine karo na farko da Shafi'u ya fara jin kunyar wata ɗiya mace a duniya. Baki ce komai ba, Aisha ta yi ajiyar zuciya ta ɗago kai ta dube shi a kaikaice ta ce, yanzu saboda ni duk sai ka daina waɗannan abubuwan, Shafi'u? Shafi'u ya bar ƙaton takalminsa ɗaya a ƙasa ya ce, duk abin da kike so na bari faɗa min shi Aisha, wallahi na yi miki alƙawari zan bari saboda ke in dai za ki ƙaunace ni. Aisha ta sunkuyar da kai ƙasa na ɗan lokaci sannan ta ce a sanyaye, kana ƙauna ta Shafi'u? Shafi'u ya dube da cikin tsananin mamaki ya ce, sai dai in so kike na maimaita miki, amma ina tsammanin ai na faɗi kalmar ina ƙaunar ki tafi sau 100 tun farkon haɗuwarmu da ke Aisha. Ta yadda yin Aisha ta daɗa yin ajiyar zuciya a karo na biyu, in dai da gaske ne kana so na Shafi'u, ina son ka ƙudure a ranka da kyakkyawan niyya cewa daga yau ka da duk wata muguwar ɗabi'a da ba ta cikin addini, amma saboda Allah ba don ni ba. Shafi'u ya dube ta a ruɗe, ban fahimce ki ba Aisha. Abin da nake nufi shine ka nutsu ka bar mugayen ɗabi'a na saɓon Allah, ka kuma bari don Allah ba don ni ba, kaga sai Allah ya bani ladan sanadin shiryarka da na yi. Shafi'u ya ƙura wa Aisha idanu na tsawon lokaci sannan ya ce, na fahimce ki Aisha, in Allah ya yarda daga yau za ki fara ganin canji a cikin al'amurana. Daga yau ɗin nan Aisha ta dube shi da wani irin yanayi a fuskarta mai kamar murmushi ta ce, amma da na ji daɗi Shafi'u. Na fi ki jin daɗi Aisha, tun da har na yi abin da ya faranta zuciyarki a karo na farko. Ya ɗan yi shiru sannan sai ya dube ta ya ce, Aisha, ina son ki min wata alfarma. Aisha ta dube shi ta ce, alfarmar me kuma ni zan iya yi maka? Shafi'u ya ce, so nake ki yi min abin da ban taɓa ganin sa a fuskarki ba. Aisha ta dube shi a ruɗe, menene kuma wannan abu? Murmushi nake nufi Aisha. Ta yi sauri ta rufe idanunta sannan sai wani tattausan murmushi ya suɓuce mata. Shafi'u ya ji wani daɗi ya lulluɓe masa zuciya, daman zan fito kenan ka aiko yaro. Shafi'u ya janyo wata ƙatuwar jaka da ke kusa da shi a gaban motar da ya ajiye ta a kusa da ƙafar Aisha. Miƙa wannan jakar cikin gida sai ki zo mu tafi, kin ga mun kusan makara. Aisha ta dubi Shafi'u cikin kaɗuwa sannan ta dubi jakar. Shafi'u, wannan kuma jakar mece ce? Shafi'u ya yi murmushi, atamfofi ne guda uku kawai da leshi guda biyu da takalma ƙafa biyar. Ki haƙuri Aisha, bana da kuɗi ne shi yasa ban siyo miki ɗan kwali da turare ba. Aisha ta dube cikin kaɗuwa ta girgiza kai, ina haba Shafi'u, wannan kayan ai sun yawa. Kagan Shafi'u ya ɗaga mata hannu ya ce, haba Aisha, ke fa ustaziya ce, kin san babu mai mayar da hannun kyauta baya sai shaiɗan. Aisha ta sunkuyar da kai, Shafi'u ya fashe dariya ce, na ɗaure ki ko ustaziya Aisha? Tun ƙarfe 3 Shafi'u ya gama ɗaukar darasinsa, yana fitowa daga ɗakin karatun bai tsaya kama tasha ba kamar yadda ya saba, sai ya wuce kai tsaye zuwa cikin motarsa ya zura wa hanya idanu yana jiran fitowar Aisha. Ƙarfe 4 da 'yan mintuna Aisha ta fito tun daga nesa Shafi'u ya hango ta, haka nan ma Aisha ma ta hango shi. Shafi'u ya ɗaga mata hannu, Aisha ta nufi motar Shafi'u. Sannu da zuwa Aisha, yaya lakca ɗin? Aisha ta yi murmushi, mun gode Allah. Shigo daga cikin mana, ko kunya kike ji? Na san halinku ustazan nan. Aisha ta yi dariya lokaci guda kuma ta buɗe ƙofar motar kusan duk a tsorace ta zauna kusa da shi, amma ƙafafunta na waje. Kai ma ai yanzu ka zama ustazin, Aisha ta ce tana dariya. Shafi'u ya fashe dariya. Aisha ta dubi Shafi'u da murmushi ta ce, ka yi sallar la'asar kuwa? Shafi'u ya girgiza kai, wallahi ban yi ba. Ya ɗan yi shiru, ya kamata ka daina barin lokacin sallah yana wucewa, gara ka ɗauke kana yin ta a kan lokaci. Shafi'u ya sunkuyar da kai ga mamakinsa sai ya sami kansa yana mai kunyar haɗa idanu da ita. In Allah ya yarda daga yau na daina bari sallah na wuce ni. Aisha ta dube shi da murmushi ta ce, wallahi ko da ka burge ni. Shafi'u ya dube ta cikin murna, jin daɗin ki Aisha shine farin ciki na. Aisha ta limshe idanu, ina fatan dai sallar la'asar ɗin ce kawai baka yi ba, ko har da azahar ma? Shafi'u ya ɗan yi jim sannan ya ce, gaskiya ba zan yi miki ƙarya ba Aisha. Rabona da sallah tun asuba, amma in Allah ya yarda a ga yanzu. Aisha ta katse shi gami da yi masa murmushi cikin wasa, a gaskiya Gaskiya tashi ka je ka yi sallah ka dawo. Kafin ta rufe bakinta, Shafi'u ya fito daga motar ya rufe ƙofar, sannan sai ya leƙa ta cikin tagar motar ya ce, bari na je na yi sallar, amma za ki kira na, za ki jira na a cikin motar ko? Aisha ta kaɗa kai gami da juya masa fararen idanunta ta gyara zama. Je ka dawo my one, ina nan ina jiran ka. My one, Shafi'u yana ta kalman cikin zuciyarsa. Ransa ya yi daɗi tun da yake wata mace ba taɓa cewa da shi haka ba, sai dai ko shi ya yi ƙoƙarin faɗa musu hakan idan yana ƙoƙarin yaudarar su. Shafi'u ya ruga cikin sauri ya nufi masallaci. Har ka yi me? Har na yi sallolin, Aisha ta riƙe baki. Kai Shafi'u, wannan sallar taka da sauri take. Concord, yanzu haka yanzu har ka gama sallolin biyu? Shafi'u ya dube ta ya ce sauri. Ya ce sauri sauri na yi na gama Aisha, ba na son na bakki kina ta jira na. Aisha ta girgiza kai. Idan ana sallah Shafi'u ba a tunanin kowa sai Allah, kuma natsuwa ake buƙata. Ta ɗan yi shiru sannan sai ta cigaba da cewa kamata yayi ka sayi 'yan littattafai na karatun addini ka koma makaranta ko ka san Allah da kuma yadda ake bauta masa. Shafi'u ya gyaɗa kai. Idan na mayar da ke gida sai ki rubuto min sunayen littattafan da ya kamata na saya. Dama akwai wani malami a nan bayan gidanmu, sai na fara zuwa gurinsa da daddare. Yauwa Shafi'u, ko kai fa? Aisha ta ce da shi, sannan sai idanunta suka kai ga rukunin balbelun da ke wucewa su takwas a sararin samaniya. Nan da nan ta ji gabanta ya faɗi ras. Arzikinki yana cikin wannan layar, kalmar aljanar balbelar ya faɗo wa Aisha. Lafiya na ga duk kamanninki sun sauya? Shafi'u ya tambaye ta yana kallon canjin yanayin fuskarta cikin mamaki. Babu komai, Aisha ta ce da shi gami da murmushin yaƙe. Tuni har gumi ya fara tsartu a kan kyakkyawan fuskarta mai sheƙi kamar madubi a rana. Shafi'u ya duban ta ya girgiza kai ya ce, kada ki yi min haka, ke fa ustaziya ce, bai kamata ki yi min ƙarya ba. Ba abin da baki sani ba shine duk da gurɓacewar tarbiyyar nan ta ke gani, Allah ya hore min wata baiwa. In dai har mutum ya faɗa min ƙarya, da na duba fuskarsa nake ganewa, musamman mata. Sanin kanki ne Aisha, ni ƙwararre ne a fagen mata, duk da cewa dai ke kin zama daban, kin sami nasara a kaina, amma hakan ba zai hana ni na gane ƙarya daga cikin bakin abin da nake ƙauna fiye da komai a duniya ba. Shafi'u ya yi shiru, Aisha ma ta yi shiru ta sunkuyar da kai. Minti guda da 'yan daƙiƙu suka shafe babu wanda ya ce da wani ƙala. Kada ki damu Aisha, idan ba kya son ki faɗa min abin da ke damunki shikenan, ba na son wannan ta zamo sanadiyyar ɓacin farin cikin rayuwata. Aisha ta ɗago kai cikin sauri ta ce, ka yi haƙuri Shafi'u, kada ka yi fushi da ni. Shafi'u ya saki murmushin yaƙe duk kuwa da cewa ransa ya sosu. Ban taɓa yin fushi da ke ba Aisha, ke ce mai sa fushina ma ya dawo farin ciki. Aisha ta yi ajiyar zuciya. Faɗa masa kawai, wata zuciya ta fara yi mata kururuwa. Shi kaɗai ne mai ƙaunarki a duniya, kin san kuwa babu wanda ake sirri da shi sai masoyi. Aisha ta dubi Shafi'u ta ce, Shafi'u, jiya ka ce kana son na baka labarin layar nan da ka gani a wuyana, shin har yanzu kana son jin labarin layar tawa? Wata jibgegiyar budurwa fara jau ta sheƙe da dariya, sautin muryarta kamar bindiga ta ce, Allah ya kiyaye ni auri tsololo kamar ka. Cap, dube ka fa sai ka ce lawuje, jiki duk ba nama. Ɗan tsololon saurayin da ke tsaye gabanta sanye da wani kwafɗeɗen tabarau fari ya dubi budurwar da murmushin yaƙe, duk kuwa da cewa muzanta shi inda ta yi ya yi matuƙar ƙona masa zuciya. To ke in ban da lalacewar zamani ma ina ni ina zabiya, abin da baki sani ba shine ni fa jibgegiyar mace irin ki ba kalata bace ba. Ga ku da cin tsiya, ko me ga ku da cin tsiya, ko me ke yanzu in ban da ana yi miki alkunya ma kullum fa sai kuma ke ma yanzu in ban da ana yi miki alkunya ba kullum fa sai kin yi tusa sau 70 a cikin aji, sai ka ce bodara. Wasu samari a can gefe guda suka tuntsire da dariya har da shewa. Shafi'u ya so ya bi sahunsu wajen ƙyaƙyatawa, to amma labarin layar da Aisha ta gama bashi ya cire duk wani nishaɗi da ke cikin zuciyarsa, domin tun kafin ta gama bashi labarin ya fara gumi, musamman ma sa'ad da ya fahimci cewa maganar dukiya ce a binne a cikin ƙasa. Duk da cewa dai labarin da Aisha ta bashi ya fi kama da almara, amma Shafi'u bai daina keta gumi ba. Cap ɗin dukiya a binne? Shin da gaske ne gwalagwalai ne ko kuwa zinariya ce mai yiwuwa ma? Tunanin me kake na kayi shiru? Aisha ta tambaye shi sa'ar ta ga tunda ta gama bashi labarin bai ce uffan ba. Shafi'u ya yi ajiyar zuciya sannan ya ɗago kai ya dube ta a karo na farko tun bayan da ta gama bashi labarin. Kina nufin ki ce min layar da ke wuyanki shekarar ta 120?
Aisha ta dube cikin damuwa, "Ni fa Balbela ce ta faɗa min." Ta ɗan yi shiru, "Daman na san da wahala ma ka yadda, domin abin ya fi kama tatsuniya, in ban da na ga kamar ranka ya ɓaci ma, da ma ba zan taɓa sanar da kai labarin ba. Ina ganin mu bar zancen nan kawai, mu sa soyayyar mu a gaba, ka ji Shafi'u?" Shafi'u ya girgiza kai yana kallon sararin samaniya ta cikin gilashin gaban motar, amma a zahiri ba gilashin ke kallo ba, ƙwaƙwalwarsa ce ke kai kawo. "Ba za mu bar zancen nan ba Aisha, kina jin abin ta ce da ke fa. Arzikinki na binne a ciki, wa ya sani ma ko lu'ulu'u ne a ciki, kin ko riga kin san yadda suke da matuƙar daraja a wannan zamanin, idan har kika same su mun gama warkewa Aisha. Aisha ta dubi Shafi'u cikin mamaki, "Kana nufin ka ce da ni ka gaskata labarin da na baka?" Shafi'u ya dubi Aisha fuskarsa a murtuƙe ce, "Shigo da ƙafafunki cikin motar ki rufe ƙofar." Aisha ta so ta yi gardamar yin haka, to amma sai dai abin da ta gani a fuskarsa shi ya gargaɗe ta. Cikin sauri ta janyo ƙofar motar ta rufe. Takardar da kika ɓaro daga cikin layar tana ina?" Aisha ta dube shi a ta ce, "Ga ta nan a cikin jakata, ɗauko ta mu gani." Aisha ta buɗe jakar, hannunta na rawa ta miƙa ruɓaɓɓiyar takardar, sannan ta ɗauko shauran kwanson fatan layar da ta ɓarke ta ɗora masa a cinya. Shafi'u ya warware takardar a hankali ya ƙura wa rubutun ajamin idanu na tsayin lokaci. Shafi'u ya tsine wa jahilci a karo na farko a rayuwarsa, domin bai iya karatun ajami ba. Cikin takaici Shafi'u ya tsine wa jahilci a karo na farko a rayuwarsa, domin ko kaɗan bai iya karatun ajami ba. Cikin takaici ya miƙa wa Aisha ya ce a tausashe, "Sai ki karanta mana abin da ke ciki, mai yiwuwa ma mu ɗan fahimci wani abu daga ciki." Aisha ta dube shi da murmushi ta ce, "Anya kuwa akwai abin da za mu iya fahimta a ciki? Shekara 120 fa, ni dai sau 12 ina karantawa ban fahimci komai a ciki ba. Yanzu haka ma ba a nan garin aka binne akwatin ba. Ni dai a ganina wannan duk shirme ne irin na aljannu, ba gaskiya ba ne." Shafi'u ya girgiza kai game da miƙa mata takardar. "Gaskiya ne Aisha, jikina ya bani hakan, domin bai kamata da kika buɗa ki ga saƙon rubutun a ciki ba. Inda ƙarya ne, duk da yake dai na san." Ya ɗan yi shiru, Ke dai sake karanta mana, bi a hankali kaɗan kaɗan, mai yiwuwa ma tashi ma tsinci dami a kala." Aisha ta dube shi ɗan lokaci, sannan sai ta zunkuɗa kafaɗa ta saduda ta fara karanta wasiƙar mai rubutun ajamin. Shafi'u ya yi fakare baya ko ƙwaƙƙwaran numfashi yana sauraron Aisha. "Ka bi fadaman nan ta ɗan masu da ke dab da gandun sarki, ka yi ɓangaren arewa. Ɗan tsaya haka Aisha." Shafi'u ya tsayar da ita cikin gaggawa. Aisha ta ɗago kai daga kan takardar ta dube shi. "Me ya faru?" Shafi'u ya nuna takardar da hannu ya ce, "Fadamar wa kika ce? Sake karanto wurin." Aisha ta sake ƙurawa takardar idanu, sannan sai ta ɗaga kai ta ce, "Fadamar ɗan masu." Shafi'u ya dubi Aisha cikin doki ya ce, "Har yanzu baka fahimci komai ba?" Aisha ta gyaɗa kai cikin damuwa. "Haba Aisha, ɗan masu fa duk garin nan wane ne bai san ɗan masu hotel ba?" Aisha ta ji zuciyarta ta harba a cikin sauri ta ce, "Fadamar ɗan masu fa aka ce, ba otal ba." Shafi'u ya matso dab da Aisha cikin doki ya ce da ita a tausashe, "Abin da baki sani ba shine otal ɗin a bakin ƙaton dam ɗin nan na ɗan masu aka gina ta. Shin ke baki taɓa zuwa ba ne ba?" Aisha ta girgiza kai. "Sau ɗaya aka taɓa gayyata ta liyafar bikin wata ƙawata, da na ji an ambaci otal na ce ba za ni ba." Shafi'u ya shafi dugun zunzum ɗin gashin kansa da hannu ya ce, "Saurara da kyau ki ji Aisha, wannan otal da nake baki labari gurin zuwa na ne, tafiyar kilomita 15 ce daga nan. Mun sha zuwa fati da 'yan mata. Akwai wani abokina da ke aiki a otal ɗin, sunansa Usman Taska. Ya taɓa cewa da ni asalin wannan dam ɗin na ɗan masu wata ƙatuwar fadama ce aka mayar da ita dam." Shafi'u ya ɗan yi shiru, sannan sai ya daki kan sitiyarin motar da ƙarfi cikin doki. "Me ya haka?" Aisha ta tambaya a tsorace. "Aisha, ina jin Allah fa ya kawo arzikinmu. Shin kin taɓa sanin inda gandun sarki yake kuwa?" Aisha ta girgiza kai. "Ni fa kifin rijiya ce, babu inda nake zuwa." "To bari in faɗa miki, tsakanin gandun sarki da ɗan masu dam bai fi daga nan ɗin nan da muke ba zuwa ɗakunan kwanan mata." Aisha ta dube cikin kaɗuwa. "Kana nufin ka ce da ni a nan aka binne akwatin?" Shafi'u ya gyaɗa kai ya ce, Ko shakka ba na yi Aisha, amma dai ki bari yau ɗin nan in dare ya yi zan tafi otal ɗin na sami abokina Usman Taska. Zan so na ƙarewa bakin dam ɗin kallo, mai yiwuwa ma har zuwa gandun sarkin." Aisha ta dubi Shafi'u da murmushi. "Kai Shafi'u, da son dukiya kake, dubi duk yadda ka bi ka tsatsara abin nan kamar da gaske." Shafi'u ya ɓata rai ya dubi Aisha. "Aisha, wallahi abin da nake faɗa miki ya wuce wasa. Kada ki mamaki nan da sati guda mun gama shigowa gari.
Aisha ta fashe da dariya. Allah ya sa. Shafi'u ya dube da cikin murmushi ya ce, za ki iya bar min takardar nan a gurina zuwa gobe? Aisha ta gyaɗa kai, riƙe ta ma nan da wata ɗaya ka dawo da ita. Ba na fatan sati guda ma ya wuce ban gano inda dukiyar take ɓoye ba. Ya ɗan yi shiru sannan ya dubi Aisha da murmushi. Idan dukiyar ta zo hannunmu da me da me za ki saya, ma'ana me za ki da kuɗaɗen? Aisha ta sake fashewa da ta ce, oh, na shiga uku. Wannan fa shine zaƙin mazallaƙo. Wai ɗa daga ciki yana roƙon uba kwabo tun kafin dukiyar ta zo, tun kafin ma kai tunanin inda za ka sayar har ka fara lissafi da kasafi. Shafi'u ya dube da cikin dariya, haba Aisha, ai dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ke dai a sami kuɗi, ke dai a sami dukiyar, ai sayarwa ba aiki ba ne a gurina. Ya ɗan yi shiru, duk da haka dai ya kamata ki fara kasafin abin da zaki da kuɗin. Kin ga da sun zo hannu shikenan sai yi. Aisha ta sake fashewa dariya domin ita har ga Allah bai taɓa kawowa a ranar za a sami wata dukiya a binne a ƙasa ba. To amma gudun kada ya ga kamar ba ta goyon bayansa sai ta dube shi ta ce cikin dariya, to ni yanzu Shafi'u idan na sami waɗannan kuɗaɗe masu ɗimbin yawa me zan yi da su? Shafi'u ya wangame baki cikin kaɗuwa da mamaki ya ce, me zaki da su ba kika ce? Haba Aisha, ai kuɗi da maciji maganin su kashewa. Aisha ta fashe dariya, Allah nuna mana ranar kashe su. Shafi'u ya lumshe idanu cikin farin ciki ya ce, amin amin Aisha ta. Ƙarfe 9 saura kwata daidai ya ƙaraso ɗan masu hotel, zuciyarsa na ta saƙe-saƙe da zane-zane idan ban da nufin Allah ma da tun a hanya zai yi haɗari, domin sau uku manyan motoci suna auna shi idan ya ko don ko kusa ko alama tuƙin kawai Shafi'u yake yi amma hankalinsa baya kan motar. Hakanan duk kusan minti 2 sai ya shafi aljihunsa ya tabbatar tana nan domin ga Shafi'u takardar tamkar cek ɗin miliyan 1000 take. Shafi'u ya yi mamaki sa'ad da ya yi fakin da motarsa ya nufi farfajiyar otal ɗin. Ba wani abu ne ya ba shi mamaki ba sai ganin babu kowa a farfajiyar otal ɗin. Ko ina ka duba a bushe kamar makabarta, sai jifa-jifan ma'aikatan otal ɗin nan da sunan sintiri su ne kawai suke sintiri. Shafi'u ya nufi ɗakin tarbar baki na otal ɗin kenan sai ya hangi Usman Taska shi kaɗai yana zaune akan kujerar roba ya jingina da bishiyar dabino, tsinken tsire a hannunsa na dama, a hannunsa na hagu kuma yana riƙe da sigari yana ta ƙara wa sararin samaniya hazo. Abinda idan ka dube shi da kyau a lokacin sai ka rantse da Allah babu abin da ke damunsa a duniya, nan kuwa idan za a ritsa shi ko naman jikinsa za a saya ba zai biya kuɗin bashin da ake binsa ba. Shegen sama me ya kawo ka haka yau tun da wuri-wuri na ga kuma kamar ma kai kaɗai ne ba Joni ko? Usman Taska ne ke magana. Shafi'u ya matsa kusa da shi suka tafa, sannan ya zauna a kan wani ƙaton dutse fari ke kusa da bishiyar dabinon ya dubi Usman Taska ya ce, me ya faru ne na ga otal ɗin naku haka so dry kamar an share? Na kuma ban ji hayaniyar 'yan duniya a gurin wanka ba. Usman Taska ya murmushi ya ce, yaushe rabonka da otal ɗin nan ne? Shafi'u ya ɗan karkata kai gefe kamar zakara yana tunani, na fi sati guda rabuwa da nan. Ka san ni yanzu na fara girma, aure ma nake son yi na huta. Ku ne dai kullum jiya yau ba kwa girma. Usman ya fashe dariya ya ce, haba Shafi'u, girma dai ai mun riga mun yi. Girma dai ai mun riga mun yi shi, da dai ba haka aka haife mu ba. Sai dai ko hankali ya ɗan yi shiru yana ƙyaƙyata dariya, wacce lalatacciyar ce za ta yarda ta aure ka? Shafi'u ya dubi Usman da murmushi, yanzu dai ni ba wannan bace ta kawo ni. Tashi za ka yi mu ɗan zazzagaya zuwa can bakin dam gurin 'yan wanka, sai ka bani labarin abin da ke faruwa ɗin. Cikin sauri Usman Taska ya miƙe tsaye, daman wallahi na gaji da zama, gashi kuma yau otal ɗin babu kowa duk sai gundura. Suka fara tafiya a hankali zuwa bakin ƙaton dam ɗin da ke fuskantar otal ɗin. Daga inda suke suna iya hango ruwan dam ɗin yana tambal-tambal abin gwanin ban sha'awa. Gashi kuma bishiyoyi da suka yi sahu-sahu a bakin dam ɗin duk an bi su da ƙananan ƙwaya-ƙwayan lantarki. Sai saitsi suke kamar rana, hakan shi ya baiwa ruwan dam ɗin launin ɗanwa-ɗanwa shuɗi-shuɗi idan ka hange shi daga nisa. Wai me yake faruwa ne Usman? Shafi'u ya tambayi Usman ya busa hayaƙin sigarin sama sannan ya yagi ɗunkulen nama daga cikin tsiren nan ya fara tauna cakan-cakan kamar mai cin cingam. Wasu 'yan iska ne wallahi suka zo daga cikin gari za su yi fati. Kawai sai suka kaure da faɗa har an kashe mutum uku, kuma abin haushi wai duk akan wata bebi. An kashe mutum? Shafi'u ya tambaya cikin kaɗuwa. An kuma raunata mutum 20.
Ba shi ya sa ai ka ga bakin ruwan ba kowa tun jiya 'yan sanda suke kame har mutum abin ya taɓa mu har an kama mutuniyata ma Monica. Shafi'u ya fashe da dariya, sai ka tafi beli. Usman ya girgiza kai ya ce, Allah sawwaƙa, kai ni fa yanzu wallahi so ma nake na tuba na koma ga Allah. Waɗannan al'amura duk sun fara isata domin na fahimci kamar duk babu riba. Da ka kyauta wa kanka wallahi, Shafi'u ya ce. Ko ni nan ma da kake gani na na tuba, wata yarinya na samu ustaziya mai yawan wa'azi duk ta karya min gwiwa wallahi. Usman ya fashe da dariya, Shafi'u kada ka yi tuban muzuru fa. Allah ya sauwaƙe, Shafi'u ya ce game da murtuƙe fuska. Ganin hakan sai Usman ya yi shiru suka ci gaba da tafiya zugum-zugum a bakin dam ɗin. Wai ina za mu ne? Usman ya tambaya sa'ad da ya ga tafiyar ta yi nisa har sun fara tunkarar gandun sarki. Akwai abin da nake son na gani, ka san kwana biyu ban zagaya bakin dam ɗin nan ba. Suka ci gaba da tafiya sannu a hankali har suka kawo dab da wasu manya-manyan bututu na ruwa an tara su jibgi guda a bakin dam ɗin. Waɗannan kuma bututun na menene? Shafi'u ya tambaya lokaci guda kuma yana kallon ƙaton ramin mai tsayin gaske da ke gabansu. Tuni har an fara binne wasu daga cikin bututun ruwan a cikin dogon ramin. Kamfanin ruwa ne ke ƙoƙarin kafa wasu manya-manyan injinansu waɗanda za su dinga tura isasshen ruwa cikin gari. Da tuni ma aikin ya yi nisa in ba don ma'aikatan da ke haƙa sun tarar da dutse ba. Shafi'u ya dubi Usman cikin mamaki. Dutse fa ka ce? Ai na ga duk faɗin dam ɗin nan babu wani babban dutse, ballantana ma har a sami wani dutse a ƙarƙashin ƙasa. Usman ya roƙi guntuwar tabar da ke hannunsa ya jefa sauran cikin ruwa. Abin da ya ta baiwa mutane mamaki kenan. Yanzu ƙoƙarin da ake yi shine a ƙoƙarta a fasa dutsen, idan kuma ba zai fasu ba sai a karkata ramin ya bi ta wata hanyar daban. Shafi'u ya yi shiru yana sauraron Usman. Da a ce rana ne babu abin da zai hana Usman ganin fuskar Shafi'u jiƙe sharƙaf da gumi. Hakanan bugun zuciyarsa ya ƙaru a kan na da. A daidai ina ne aka sami dutsen? Usman ya dubi Shafi'u ya ce, ga ramin nan a bayanka kusa da bishiyar giginyar can. Shafi'u ya ji yawun bakin Shafi'u ya kafe, cikin sauri ya dubi Usman Taska ya ce, ko zan sami cocila a otal ɗin nan naku? Usman ya dubi Shafi'u ya girgiza kai, kai fa baka rabuwa da rigima, mai kuma za ka yi da cocilan? Shafi'u ya yi masa murmushi ya ce, ka ɗauka kai ne Taska maƙunshin labarai, so nake nima na ga dutsen da idanuna. Yana rufe baki sai ya nufi ramin cikin sauri ya gangara ciki. Idan ka gama tsirkun ka same ni a nan, Usman ya ce, sannan sai ya kunna wa sabuwar sigari wuta ya zauna a kan yashi ya zura wa ruwan dam ɗin idanu yana tambal-tambal. Shafi'u na shiga cikin ramin sai ya ji ya taka wani abu mai taurin tsiya kamar dutse, jikinsa na rawa, ya dubi aljihunsa ya zaro wayar salularsa sannan ya danna wani madanni, nan da nan haske ya zo a fuskar wayar. Tsawon lokaci Shafi'u yana nazarin abin, ko shakka babu abin ya so ya kama da dutse, amma Shafi'u ya tabbata ba dutse ba ne, domin tun sa'ad da ƙafafunsa suka ɗirga a kan abin ya ji sautin bai yi kama da na dutse ba. To amma saboda ya matsu da ya tabbatar da abin da yake zargi, sai wata dabara ta faɗo masa, jikinsa na rawa ya fito daga cikin ramin ya fara dube-dube, ba a daɗe ba ya hangi wani ɗan madaidaicin dutse ya buga a kan abin da ƙarfin gaske. Maimakon ya ji sautin ya bayar da ƙwas, sai ya ji ya ba da wani dum. Nan da nan Shafi'u ya miƙe tsaye, ko shakka baya yi abin da yake zargi ne. Dukiyar masoyiyarsa ce Aisha, Allah ya nuna mata isa, Allah ya nuna masa ita a sauƙaƙe. Usman ya miƙe tsaye game da hamma sa'ad da Shafi'u ya nufo inda yake cikin sauri. Har ka gama tsirkun? Shafi'u bai bashi amsa ba sai ya ce, yaushe ne masu haƙar ramin nan suke tunanin fasa dutsen? Usman ya fesa hayaƙi sama, mai yiwuwa sai nan da sati guda. Ka san rigimar da aka yi a nan shekaran jiya ta sa jami'an tsaro sun sa dokar ta ɓaci a nan har na tsawon sati guda kafin su gama bincike-bincikensu na al'ada. Kana nufin ka ce daga yanzu har zuwa sati guda ba a son a ga kowa a gurin? Usman ya gyaɗa kai ya ce, ko da da rana ne kuwa, ballantana da daddare. Shafi'u ya ji yawun bakinsa ya daɗa yin sallama daga bakinsa, tuni har ya fara tsammanin ya zama miloniya, wai ga shi nan ma har 'yan maula sun zagaye shi na ta ɓari da naira. Samarin biyu suka yi cirko-cirko na tsawon lokaci suna kallon juna, can sai Shafi'u ya dubi doguwar bishiyar giginyar nan ya ce, wai Usman, irin wannan bishiyar giginyar takan yi kamar shekara nawa a duniya kafin ta mutu? Usman ya busa hayaƙi sama a cikin tsananin mamaki domin ya lura akwai wani abu a tattare da al'amarin Shafi'u. Wani kakana ya taɓa cewa da ni bishiyar giginya na iya kaiwa shekaru 90 a duniya ko ma fiye da haka in har ba sare ta aka yi ba.
Shafi'u ya ji gumi ya fara ɗartu a bayan rigarsa. Shafi'u, me ya faru ne kake ta yin irin waɗannan tambayoyi kamar wani ɗan sandan ciki? Shafi'u ya shiru bai amsa ba. Wai tunanin me kake ta yi ne? Shafi'u ya fito ya juyo firgige, sannan sai ya dubi Usman da murmushin yaƙe ya ce, tunani nake ina ma a ce bishiyar giginya tana da yawan inuwa, tana da shuka a tsakar gidanmu. Ya ce tunani nake ina ma a ce bishiyar giginya tana da yawan inuwa, da na shuka ta a tsakar gidanmu. To jama'a, anan za mu dakata a cikin littafin Kuɗi da Maciji Maganin su Kashewa, littafin Nazir Adamu Salihi, wanda ne Shari'ar Usman na karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Mun baku.